Ga kanan labaran. A Najeriya, mazauna jihar Kwara sun tabbatar da ɓallar wata ƙungiyar tsigiru da ke kai wa jama'a har-hare. Rwanda ta amince da dakarun ƙasashen kudancin Afirka su ratsa yankinta don tsira daga mayaƙan M23. Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 70 cikin ƙasa da sa'o'i 24 a wani yanayi da Amurka ita ma ta kashe mutane 80 a Yemen. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu majiyoyi daga jihar Kwara a Najeriya sun tabbatar da ɓallar wata sabuwar ƙungiyar tsigiru da ke kai hare-hare kan jama'a tare da kwashe kayayyaki a yankunan Kayamma da Baruten. Mazauna garuruwan da tsigirin ke kai hare-haren sun bayyana sunan ƙungiyar da Mamuda, wadda suka ce ita ce wato tana barazana ga tsaron yankunansu da kuma yiwuwar iya haddasa ƙarancin abinci, lura da yadda take kwashe dukkanin abincin da jama'a suka tara. Hukumomin tsaro a Ghana sun tabbatar da nasarar ceto mutanen da yawansu ya kai 219, galibi 'yan ƙasashen ƙetare, daga hannun masu safarar mutane da kuma cikin wani gungun masu aikata laifuka ta intanet a Oyarifa da ke birnin Accra, fadar gwamnatin ƙasar ta yammacin Afirka. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma aikata laifuka ta Ghana, wadda bisa jagorancin ta ne aka gudanar da wannan sumami, ta ce galibin mutanen da ke fadawa kumar 'yan safarar na samun tayin aiki ne da albashi mai gwabi, amma sai su bige da fadawa cikin haɗari. Ma'aikatan banki da na gidajen gas da kamfanonin inshora da sauran na hada-hadar kuɗi can a Mali sun amince da janye yajin aikin da suka tsunduma bayan cimma jituwa da mahukuntan ƙasar a jiya Juma'a. Ma'aikatan har guda huɗu sun ce sun janye yajin aikin bayan kulle yarjejeniya da gwamnatin sojin ƙasar da zai bayar da damar sakin 'yan uwansu da aka kame da kuma tabbatar musu da yanayin aiki mai kyau ba tare da katsalandan na hukumomi ba. Tanzania ta amince da bayar wato Rwanda ta amince da bayar da cikakkiyar dama ga dakarun ƙasashen kudancin Afirka da aka girke a Congo don yakar 'yan tawaye, kuma yanzu haka suke ƙarƙashin ƙawanya a yankin da ke hannun M23, da su ratsa cikin ƙasar ta don isa Tanzania a ƙoƙarin da ake na janye su daga ƙasar mai fama da rikici. Wasu majiyoyin diflomasiyya uku sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ƙungiyar ƙasashen ta SADC mai mambobi 16 yanzu haka na da cikakkiyar damar kwashe dakarunta daga birnin Goma, amma bisa sharaɗin za su fita ta iyakar Rwanda zuwa Tanzania gabanin mayar da su ƙasashensu. Akalla mutane 148 aka tabbatar da sun mutu a wata gobara da ta tashi a cikin jirgin ruwa can a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Rahotanni sun ce jirgin, wanda na katako ne, na ɗauke da fasinja akalla 500, kuma kamawar wutar ne ya haddasa kifewarsa a cikin teku, inda yanzu haka aka iya ciro gawar mutane 148, wasu 100 kuma da ransu, yayin da ake ci gaba da laliban waɗanda suka ɓace. Gwamnatin Uganda na shirin gabatar da wata doka da za ta baiwa kotun soji damar hukunta fararen hular da aka samu da aikata laifuka, yunkurin da tuni ya game da kakkausar suka daga masana shari'a da ya kai ga kotun kolin ƙasar ta haramta hakan. Gabanin wannan yunkuri, 'yan fafutuka a Uganda na zargin shugaba Yoweri Museveni da amfani da kotunan soji wajen hukunta 'yan adawa da sauran magoya ɓangarorin siyasa, zargin da gwamnatin ke ci gaba da musantawa. Akalla mutane 70 Isra'ila ta kashe cikin ƙasa da sa'o'i 24 a Gaza sakamakon jerin hare-haren da take ci gaba da kaiwa kan sansanonin 'yan gudun hijira da rukunin gidaje da kuma makarantu da asibitoci a sassan yankin. Jiya Juma'a kaɗai mutane 64 Isra'ilan ta kashe a arewacin Gaza, a wani yanayi da hukumar WFP ke nana ta gargaɗi kan halin da fararen hula ke ciki sakamakon matsananciyar yunwa, bai da ƙasar ta Yahudu ta toshe duk wata hanyar isar da agajin abinci ga Falasɗinawa. Akalla mutane 80 Amurka ta kashe a har-haren da ta kai Yemen jiya Juma'a.
Da nufin matsa ƙaimi ga 'yan tawayen na Houthi masu samun goyon bayan Iran don daƙile yunƙurin na farmakar Isra'ila da kuma ƙawanya kan jiragen ruwan da ke ratsa teku. Rahotanni sun ce hare-haren na Amurka sun shafi wata tankar mai da ke kan hanyar isar da makamashi ga Ras Isa, lamarin da ya haddasa fashewar da ta kashe hatta ɗaiɗaikun fararen hula. Amurka da Iran za su ci gaba da tattaunawa a zagaye na biyu na ganawarsu baya da dukkanin ɓangarorin biyu suka aminta da sake haɗuwa yau Asabar a birnin Rome na Italiya. Duk dai game da yarjejeniyar nukiliyar Tehran da ke fuskantar matsin lamba tun bayan dawowar Donald Trump karagar mulki. Kafar talabijin ɗin Iran ta ce tuni wakilcin Tehran ya isa birnin na Rome a safiyar yau Asabar don ci gaba da wannan tattaunawa bayan makamanciyarta a makon jiya da dukkanin ƙasashen.